Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙiri duniya, sai zuba mata halittu ci barkatai a halittun, an gane. Ma'ana da ya tashi sai ya sa duwatsu a kan ƙasa, ya sa ciyayi, ya sa ƙwarika, ya sa shukoki, ya sa dabbobi, ya sa tsuntsaye, an gane, ya sa dabbobin kala-kala na gida da na daji, wanda ya yarda a sani da wanda ma bai yarda a san su ba, duk Allah ya baza masu, an gane. Yace kuma shi kadai yayi wannan kirkirar dan a gane gwanintarsa da iyawarsa, an gane ai. Yawwa, sannan kuma da ya zo kan mutane sai kirkiro mutane, ya mutanen kala-kala, an gane, ya farare, ya baƙaƙe, ya jajaye, ya ajiye sa inda ya so ya ajiye su. Kuma da ya tashi dan gwaninta sai ce zai tsara duniya, gashi kuma ya tsara ta ko aka fidda ƙasashe, a ƙasashen aka yi jihohi, jihohin aka yi ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomin sai aka yi ward ward, a nan sai aka yi unguwanni, unguwannin sai.